Watakan mahaifiyar Najeriya, watan uwar Najeriya kenan, Ingila, ta ce idan Amerika ba za ta iya wannan yaƙin ba, ita ta bata waje, ita za ta shigo ta yaƙi ƙasan Iran, tunda ta ga Amerika da ƙasan Isra'ila sun kasa. Nan da nan aka hango wani babban jirgin yaƙi na ƙasan Amerika wanda yake military base na Ingila, ana nan ana loda mashi makamai da bama-bamai wanda zai je kai hari cikin ƙasan Iran kenan. Wanda Ingila ta riga ta shirya tsaf don ta shiga wannan yaƙin gadan-gadan don tallafa mu a ƙasan Amerika da ƙasan Isra'ila, wai tun da sun kasa yaƙan ƙasan Iran su biyu, to ita uwarsu gaba ɗaya za ta shigo ta taimaka musu, tunda kun san ƙasar Amerika ita ma ya ce a wajen Ingila. Ingila ita ta reni ƙasar Amerika kamar yadda suka rena Najeriya. To tunda ta ga yaranta sun kasa, to ita uwa bari ta shigo ta ƙarasa aikin da kanta. Amma ku 'yan comment section, wani shawara za ku ba ma Ingila uwan Najeriya akan wannan yaƙin? Yadda ta ga wancan ƙasashen guda biyu fa sun kasa, ita kanta in ta shiga kunya za ta ji. Shi yasa aka ce kai yaro ya dinga haye ma babba, saboda yaron nan zai iya maka babban na a ƙasa kuma ƙarshe ya ji kunya. Yanzu dai ƙarshe dai ƙasar America ta gama jin kunya akan ƙasar Iran da ita da ƙasar Isra'ila. Yanzu kuma uwarsu gaba ɗaya tana so ta shigo, watan uwar duniya kenan, tana so ta shigo ita ma ta gwada iya ƙarfinta da ƙasar Iran. Amma ku wani shawara za ku ba ma ƙasar Ingila a comment section? Ku sa mana ra'ayinku a comment section, irin shawarwari da za ku bata akan kar ta kai kanta cikin wannan yaƙin, dan ta shiga fa akwai matsala.
Wallahi ban so na yi bayani akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya ba, musamman cikin 'yan satin nan da abubuwa da yawa suke ta wakana. Ɓangaren rabon shinkafa, ɓangaren 'yan siyasa, ɓangaren gwamnoni sun koma APC gaba ɗaya, ɓangare dai na fitar hankali musamman a Najeriya na tashe-tashen hankalin nan, saboda mun shiga aikin da shi ne muke ganin cewa zai fitar da mu idan Allah ya sa muka yi nasara kuma muka ci sa'a. Saboda haka babu ma ba zan ma waye Najeriya ba, musamman wannan rikicin na Gabas ta Tsakiya na Middle East da kuma wannan jamhuriyar musuluncin da take so ta kwato wa raunannu da kuma ta kwato 'yancin waɗanda aka zalunta, walau Kiristoci walau Musulmai, da ma kai waɗanda ba sa sallah, wanda take so ta canja wa duniya ta sabon fasali, ta kawo da sabon tsarin da duniya sai ta yi mamaki a cikin lokaci kaɗan, ita ce ƙasar Iran. Amma kuma sai wani abu ya zo ya shigo, musamman na kama wannan bawan Allah da aka yi, wanda za a iya cewa DSS na Kaduna, ɗan Kaduna, wannan matashin wanda aka ce a yanzu haka an kama shi saboda yana ba da labarin Gabas Tsakiya, kuma akan yana addu'ar Allah ya kaskantar da ƙasar American da ƙasar Yahudu da kuma munafukan da suke ɗaure musu gindi da waɗanda suke sa musu aiki da waɗanda suke jin daɗi ma idan sun yi nasara kuma ba sa so su yi nasara, saboda yana irin posting da already irin namu, aka je aka kama shi. Ni wallahi DSS na Najeriya, na rantse da girman Allah, wallahi al'azimi tausayi kuke bani, tausayi kuke bani ma. Kuna aiki ne, kuna abu ne ma tamkar ku ba kwa jin kunya. Kuna aiki ne ba kuna yin wani irin aiki ne wanda in ba dolo mahaukaci wawa ba, ba wanda zai irin wannan aikin. Wannan aikin banza kuke yi ai. Ina ku ina kama wannan matashin? Yanzu ku dan Allah ba abun kunya ba ne dan mutum ya ce Allah ya kaskanta ƙasar mamaya, Allah ya wulakantar da ƙasar America, Allah ya kawo mana canji a duniya ga baki ɗaya mu zauna lafiya? Ba abun kunya ba ne ma a gare ku a ce ku je ku kama shi? Yanzu ku kuna ganin burgewa kuka yi? Yanzu duk 'yan ta'addan ɗin da suke kidnapping, duk barayin da suke sata, duk wani abubuwan da ake a arewacin Najeriya, duk bai kai ku je ku kama ba, sai wanda kawai ya sa data shi ya faɗi ra'ayin shi. Shi wannan abun ba ma wani abun ya faɗa akan Najeriya ba. Da yake ku wulaƙantattu ne, azzalumai, da yake ku ƴan koren Yahudawan ne da kuma Nasarawan, kawai ku zo kama shi. Duk abin da yake faruwa, duk irin kashe mu ɗin da ake yi, duk irin masifan da muke ciki ɗin, ba za ku yi harziki ku kama da zaman lafiya ba. Amma da yake da su da ku ɗin, da ku kuma waɗanda suka sa ku aiki ɗin, da irin kashe-kashen da ake yi kuna kallo, da tare ƙauyukan kuna kallo, da yake duk iri aiki ɗaya kuke yi, a'a, wannan ba aiki ba ne, ba komai ba ne a yi a kashe kowa, a kama kowa, a wulakantar da kowa, a yi komai ba komai ba ne. Amma kar a sake a ce ƙasar American ta faɗi ko kuma ƙasar mamaya ta faɗi. Allah ya tsine muku albarka, DSS ɗin Najeriya. Allah ya wulakantar da ku. Allah ya sa idan guguwar tafiya ta zo ta haɗa da ku ɗin da American ɗin, da ku da kuke ɗaure musu gindin, da American ɗin da ƙasar mamayan, Ubangiji Allah ya ɗaga ku sama, ya wulakantar da ku, ya tarwatsar da ku, ya kawo ya canja mana da wanda suka fi ku. Kuma wallahi azim sai ya faru. Na rantse da Allah, in dai zalunci.
In dai zalunci za ku ɗaure wa gindi ba adalci ba, na rantse da Allah, kar ku manta, ɗan taku ɗaya ya rage. Na rantse da Allah, ko kuna so ko ba kwa so, Najeriya canji sai ya zo. Kuma ƙasar American, ko ku ki ko ku so, wallahi sai ta faɗi. Ƙasar mamaye da take tsara muku yanda za ku yi, ga inda ya kamata ku je ku yaƙi 'yan ta'adda, ku yi komai, wanda za su fito zanga-zanga goyon bayan ƙasar Palestine da kuma goyon bayan ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ga yanda za ku kama su. Kuna ta sa motoci suna yawo a cikin gari, idan mutum ya fito ya faɗi ra'ayinsa ku je ku kama sa. Na rantse da Allah, ku ba ku sani ba, abun kunya kuke yi. Da kuna da hankali, kuna tunani, in an ce ku je ku kama ma, koma gefe za ku yi ku shiru. Ai idan ba za ku iya ba za ku kama ma, ku ja baki ku yi shiru. Na farko, ba Najeriya aka taɓa ba, ba zuwa aka yi aka zagi shugaban ƙasa ba, ba zuwa aka yi aka zage ku ba, ba karya dokokin Najeriya aka yi ba. Amma da yake da su ɗin da ku ɗin duk uwar uban ku ɗaya, gashi nan kun je kun kama bawan Allah kun ɗaure shi. ‘Ya'yan tsinannu wulaƙantattu, ba ku da bambanci da ‘yan bindiga, ba ku da bambanci da 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram, ba ku da bambanci. Duk wannan kashe-kashen da ake yi, wannan ya nuna really da hannunku ake yi, kun san komai. Amma da yake an taɓa uwar gijanku wadda ta ƙirƙiri 'yan ta'addan, ta ƙirƙiri 'yan Boko Haram ɗin, ta ƙirƙiri tashi ta 'yan siyasan naku da suna kallo ana kashe mu, ta zo ta ƙirƙire ku ɗin, da yake an je an taɓa zuciyarku. Shi yasa ni abubuwan Najeriya ba su dame ni ba, ba su dame ni ba kwata-kwata. Jijiyar muke so mu jijjige don ubanku. In ya so ku ko da bulala, na rantse da Allah sai an canja ku. Ko da bulala sai an canja ku, kuma ku yi saranda da hannu. Saboda haka muna kira da DSS, 'yan daudin DSS munafukai, ku yi ƙoƙari ku saki wannan matashin. Idan ko ba haka ba, kullun alƙunutu da addu'a za mu yi ta muku. Yanda guguwan nan ta zo, wallahi azin sai ta tafi da ku. ‘Ya'yan asara kawai, ba ku da amfani. Kuna zaune, Najeriya ta zama rariya. In ban da kashe yara da tayar da ƙauyuka ba abin da yake yi. Amma kun iya mutum idan ya fito ku zo har gida ku kama sa. Kuna da wannan yancin da wannan location din. Ba ku da location din yan ta'adda wanda ba su bar ku ba, ba su bar sojojin ba, ba su bar mobile din ba, ba su bar yan sandan ba. Da za su samu dama, yan siyasan ma ba barin su za su yi ba. Amma da yake ku wulakantattu ne, sai wanda bai da bindiga yana zaune a gidan shi yana kasuwanci, saboda ya faɗi ra'ayinsa. Wannan ra'ayin nasa ba iya Najeriya kaɗai ake faɗa ba, ana faɗansa a cikin American uwar ɗakin naku, ana faɗansa a cikin Faransan, a cikin Ingilan, ana faɗansa a cikin gidan ƙasar mamayan, amma sun kasa yin komi. Sai ku da yake ‘yan daudu ne za a ce ku je ku yi ku yi. To wallahi sai sa tafi ta tafi. Na rantse da Allah, jama'a, ku ci gaba da posting, ku ci gaba kuma da addu'a da kuma alƙulut. Idan wannan guguwar ta zo ta canji, ta haɗa da DSS ɗin da shugabannin azzalumanmu na Najeriya da kuma su waɗanda ake haɗa baki da su ake kashe-kashen da wanda aka ƙirƙiri 'yan ta'adda ɗin ta. Ko da yake jama'a, kawai ku yi addu'a Jamhuriyar Musulunci ta yi nasara. Mu kuma dan ubanku, in za ku ɗauki rayuwarmu, wallahi ba wanda ya hana mu. 'Ya'yan shegu tsinannu, Allah ya kashe.
Watakan wani mutumi ɗan ƙasan Ingila ɗan shekara 62 an kama shi a ƙasan Dubai, an yanke masa hukuncin shekara 2 a gidan prison. Menene laifin wannan bawan Allah? Kawai saboda ya ɗauka mika hoto ko bidiyo na missile ɗin Iran da yake dira a cikin ƙasan Dubai. A lokacin da Iran ta jeho missile ɗinta ya dira a cikin ƙasan Dubai, lokacin da wuta ya tashi, bom ɗin ya tashi, a wannan lokacin mutumin nan ya sa bidiyo yana ɗauka da wayansa kuma ya posting a social media. Wannan shine laifin da ya yi kawai. Wata a ƙasan Dubai sun sa doka cewa duk wanda ya kuskura ya ɗauko bidiyo ko hoto na missile ɗin ƙasan Iran da ya dira a cikin ƙasan Dubai, kai hoto ka sa a social media, to tabbas za ka je kai shekara 2 a gidan prison. The same thing irin dokoki da aka saka a ƙasan Isra'ila. Wannan shi zai tabbatar muku da cewa ƙasashen nan fa Turawa ke control ɗinsu. Wannan the same doka ɗin ita ke amfani a ƙasan Isra'ila. Idan kai ɗan ƙasan ne ka kuskura ka ɗauki hoto ko bidiyo a lokacin da Iran ta kawo hari cikin ƙasar, ka ɗauki hoto kai post a social media, muddin gwamnatin ƙasar nan ta ga wannan abun, to tabbas za ta kama ka, kuma sai ka yi shekara 2 a gidan yari. Idan kuma kai ba ɗan ƙasan bane ma suka kama ka a lokacin da kake wannan bidiyon, wallahi su iya harbe ka. Za su iya harbe ka in sun ga kai ba ɗan ƙasan su bane. A lokacin da ake wannan abu suka kama ka kana kan yin bidiyo, wallahi su iya harbe ka. Amma idan kai ɗan ƙasan ne, a gidan yari. To wannan da ɗan ƙasan Ingila bai san wannan dokan ba a cikin ƙasan Dubai. A lokacin da Iran ta harbo missile ɗinta ya tashi, mutumin ne ya ɗauki waya yana bidiyo ya posting a social media. Yana posting aka gaya mashi fa wannan abin da ya yi fa is against their law. Kawai mutumin ne ya sauri ya je ya goge wannan bidiyon, kuma ya bada haƙuri, ya ce bai sani ba saboda shi bako ne sai wannan abin. Amma yadda haka gwamnatin ƙasan Dubai ta kama mutumin nan, an yanke masa hukuncin shekara 2 a gidan yari.
Ashe mu da a ci a Dubai muke da tuntun mun daɗe, ina ga na shekara 50 ma ina ga a gidan yari. Watakan wannan abun ya tabbatar muku da cewa Iran da gargazan mutanen take yi, amma saboda kawai ana so a yi amfani da midiya a ɓoye, sai a ɗauko hare-haren da sai kai ƙasan Iran a fallasa. Idan su an kai musu hari sai su ɓoye. Kai to, amma wannan ban ga laifi a ciki ba ai. An kai harin ko ba a kai hari ba, missile ɗin ya dira ko bai dira ba, ya dira. To me a ciki idan an ɗauka waya an haska ma duniya, kowa ya san cewa an kai hari ƙasan Dubai? Me ya a ciki? Ku kar a faɗa? Turawa suka sa Dubai ta sa wannan dokan don dole aka sa muku doka don ku niga kama 'yan ƙasanku. Doka aka sa muku kama 'yan ƙasanku. Me yasa America ba ta kama 'yan ƙasanta idan sun haska? America ba ta kama 'yan ƙasanta, ba ta kama 'yan ƙasanta. 'Yan ƙasan America suna ɗaukan wannan bidiyon suna yaɗawa, kuma ba abin da yake faruwa da su. Amma 'yan ƙasan Isra'ila su ne ake kamawa. Wannan ya tabbata muku da cewa Isra'ila ta sa ma ƙasashen Larabawa wannan dokan su kama 'yan ƙasansu idan sun haska wannan abu. Shine magana kenan kawai.